Aiki ta biyo ta kanka G-Fresh, bari mu gaya maka gaskiya.
Akwai wani bidiyo da yake trending, ake cewa wai ka gina matarka kafin ka gina kanka, ka gina matarka kafin ka gina ɗan uwanka. To in ka gama gina ta, ban ce kara gina mata ba, amma yawanci mata in aka gina su butulcewa suke yi. Ke yanzu sai in gina ki, ni in bar kaina. In gina ki, in ma haƙura da kaina in gina ki. Although dama duk namijin da ya sami naira 100,000 sai matar shi ta ci 60,000 aka yi wasa. Wallahi gani, wallahi gani. Yan comment section, ku gaya mini me ma'anar mutum wai ya gina ma matar shi, wai kar ya gina, wai saboda wai ko wai in ka mutu wai za ta kula da yaranka. Ba lallai bane ba, ba lallai.
Bari in gaya maka abin da ake nufi da ka gina matarka kafin ka gina ɗan uwanka. Yau in Allah ya ce ya ɗauki rayuwarka, matsayinka na miji kana da 'ya'ya, wannan matar taka ita ce za ta iya kula da 'ya'yanka fiye da kowa a duniya, saboda ita ta haife su, duk duniya babu wanda ya kai ta son su. Amma yau a ce ka gina wani naka, baka gina matarka ba, ka zo ka mutu, wannan nakan fa kar ka ɗauka da cewa kuɗin da ka gina shi a kai nashi ne, a'a naka ne, a'a hakkinsa ne, halak ɗinsa ne, kuɗinsa ne. Duk abin da zai ma 'ya'yanka alfarma zai musu, duk abin da zai ma 'ya'yanka taimakon su zai yi, sai ya ga dama ya kuma bai zama dole akan shi ba, kuma dan bai yi ba Allah ba zai kama shi ba. Amma matarka hakkinta ne baka duniya ta kula ma da 'ya'yanka, wannan ya zama mata dole wajen ba su tarbiyya, ta nemi kuɗin makaranta ta saka su, ta ba su abinci. Yau idan aka ce ka gina ta ta tsaya da kafarta, ko baka duniya 'ya'yanka ba za su tozarta ba. Da wannan gina tan da kai da shi za ta ƙara gina 'ya'yanka su ma su zama wani abu har su dinga tuna ka suna maka addu'a. Amma idan ka gina wani, simple misali zan baka, ka gina wani a gefe wai ɗan uwanka ne. Akwai nagari wanda ko baka nan za su kula da 'ya'yanka, amma yana wahala. Su ma ɗawainiyan 'ya'yansu za su je su yi, ɗawainiyan matansu za su yi, ɗawainiyan gabansu za su yi. Ba lallai idan an yi 40 su ƙara tunawa da 'ya'yanka ba. Amma a yau in ka gina matarka ta gini ta zama wani abu, ko baka duniya za ta ba 'ya'yanka ilimi mai albarka, ilimi ingantacce da za su dinga tuna cewa waye uban sa, su dinga musu addu'a. In baka gina matarka ba, wallahi in ka mutu 'ya'yanka suka koyi shaye-shaye da bin mata, ko mata ne suka koma bin maza, wallahi ba lalle suna ka ba. Duk inda suka wuce kuma sun ja maka zagi, kana kabari a tsine maka, a tsine musu albarka. In za ka gina matar ka gina, sai dai in dama matar ka auro ta ne da jin cewa ba zama ta zo yi ba. Amma in ka san matar ka ta zama ta zo yi, to gina ta malam, za ta maka amfani gaba.